Harar wannan janabi barazana ne ga duk wani wanda yake da hankali. Kana cikin wanda suka zagi Annabi Muhammad, sai ka zo ka ce Annabi ba hasken Allah ba ne, me kake nufi? Me yake ya haske?
Du.
Eh?
Du.
To.
Kawai mutu shine.
A fil haqqi shakkun ba'da alf hujja sama da ba adadi ta yadda Annabi haske ne, kai kawai ɗan iska ne kai, yanda aka yi ka kamar bakin tumaki haka kake so kai ma kawai kaga kake so a ce Annabi Muhammad ya kasance.
Kara lafiya.
Yanda ka zo baki da bakar aniya da bakar zuciya, kai burin ka ce haka manzo Allah yake.
A. Sai bugun wawa.
Usaid bin Hudayr da shi da Abbad bin Bishr da suka zo wajen manzo Allah, me ya faru? Maganar wai a ce Annabi haske ne na ma'ana ƙarya ne. Annabi haske ne hissan, Annabi haske ne ma'anan, Annabi haske ne gundarin sa sallallahu alaihi wasallama. Ai faqidu shay'i la yu'tihi, wanda bai da abu bai sai ba da shi ba. Haka ne?
Haka ne.
To ga Usaidu bin Hudayr shi da Abbadu bin Bishr sun zo wajen manzon Allah. Annabi ya ɗauki sanda ya ba wa Usaidu bin Hudayr ya ce tafi. Suna zuwa hanya za su rabu, ɗaya nan zai yi, ɗaya nan zai yi, a cikin duhu ya ɗauki sandar ya jona a sandar Annabi Muhammad, ita ma ta kama haske, ya haska ya tafi unguwarsa, shi ma ya haska ya tafi unguwarsa. Duhu ne zai ba da haske? Abu Abasi ya ce mun zo wajen manzon Allah muka kai dare, muna tafiya a hanya kawai sai hannunmu ya kama haske. Inna lillahi wa inna kai jama'a. Sai hannunmu ya kama haske kawai muka dinga haska hanya saboda daga wajen Annabi Muhammadu muke. Da alƙalami aka fara halitta kayan ruwa aka fara halitta kayanta, al'arshi aka fara halitta kayanta. To wai me asara kan aka ce Annabi ne farkon halittar Allah? Ta ina ka cutu?
Babu.
Kuma ba Allah ne ya faɗa bane wai? Kama bada'ana awwalu khalqin nu'idu wa'adan alaina inna kunna fa'ilina. Ba haka Allah ya ce ba? To shikenan mu ɗauki wannan ayar. Kama bada'ana awwalu khalqin nu'idu, kamar yanda na fara farkon halitta haka zan dawo da shi. Haka ne? Waye awwalu man tashaqqa anhu al-ard fa ukhrija minhu? Waye kasa za ta fara tsagewa ya tashi? Waye? To wannan ayarwa ta nuna shi ne farko. Allah ya ce wanda ya yanda muka fara haka za mu dawo mu tayar. Waye farkon tashi? Kuma ga mana waye zai fara tashi? To yanzu Allah ne ya faɗa ba daidai ba, ko kai ne idan da makaryaci? Allah ya ce yadda muka fara haka za mu dawo. Waye farkon tashi? Annabi Muhammadu. To wannan yake nuna Annabi ne farkon halitta. Wannan ayar ta goge duk wannan sirka. Ai sai in ka ce ma wai saboda kasa sai da Allah ya fara cewa yauma nadwi sama'a kaɗai sijilli lil kutub, ranar da za mu naɗe sama kamar naɗewar abin da aka rubuta a cikin littafi. Sai Allah ya ce kama ba da ana awwal khalqin nu'idu wa'adan alaina. Allah ya ce wannan alƙawari ne haka zan yi, inna kunna fa'ilina, sai na aikata yadda na fara tattayin da aka hau tare da sauka. Wa idza akada Allahu mithaqa nabiyina, yaushe aka yi ta? A ina aka tattara annabawan aka yi wannan ranar alastu bi rabbikum? Yaushe ku kuna ina kuka ba da amsar? Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubinun. Wane ne? In ka ce ba annabi bane, ko ma sautul bayyinati lam yakun allazina kafaru min ahli kitabi wal mushrikin min kina ta tabi rasulun daga ina? Daga gidan uwarka ko min Allah. Ba ta inda Allah ya raba kansa da annabi. Duk motsi zaka ji Allah. Kai wai waye kai ahlul bait?
Wai kai alul baiti? Allah bai ce Ali Imran ba, Allah bai ce Ali Ibrahim ba, bai ce Ali Musa ba, bai ce Ali wa ba, wani alin ne Allah bai kira ba? Amma da ya zo kan annabi sai ya ce alul baiti. Inna ma yuridu Allahu li yudhiba ankum rijsa ahlal baiti, bai ce ali Muhammadin ba. Muhammadun sai ya ce Rasulullahi. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullahi. Haba kai dabban ina ne? Tsakanin annabi babu wata wasu alaji. Min haka khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Sai ka koma hadisi ya fasara maka. Kullukum min adam wa adamu min turabin, kullukum ku aka ce shi kuma fa. Me bashar, me bashariya? Ai qul inna ma ana basharun mislukum. To ma kana li basharin fa ay yukallimuhu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin. Ita kuma ya take? In ka ce annabi insanu ne, kulikal insana halu'a, samun annabi a ciki. Innal insana lafi khusrin, samun annabi a ciki. In ji wace uwa ce ta koya ma tafsiri. Masu ya sayyidina Rasulullah. Alhada, alhada lokaci ne na faffasa baki da canza kamanni. Duk wani mawaki ko wani mashiririci da zai zo ya tsaya gaban ku ya raina muku hankali, to daga ranar sai dai duniya ta tashi. Saboda ka raina mutane wani baki daji, wai duk abin da Allah ya ba annabi ko bakin ciki kuke, wai wannan abin kawai yanda kuke haka manzon Allah yake, wai aljanna ma ba za a ce ta annabi wace.
Ta uwar waye?
Wai ba za, wai mutum ne kuma zai zo ya tsaya da sigar yabo ya tsaya yana gaya ma wannan, wai kuma kana jin sa. Wai ku ya zo ya ce ma kuma wai ba inda Allah ya ce a so manzon Allah.
Ji uban waye?
Nan fa na ji wanda yana wai Busiri Alfazazi ya ce haramun alaihin naru qalbun abu, wai sai dai a ce haramun alaihin naru qalbun ada'ahu. Wai a so annabi ne bakin ciki wai.
Ƙarya ne.
Haba, haba masoya annabi, haba masoya annabi. Duk rintsi ina ba ku shawara ku yi haƙuri. Duk rintsi kar ka sake ka zama a cikin 'yan annabi bai iya ba. Duk rintsi kar ka sake ka tsinci kanka a cikin 'yan annabi yana da kaza bai da kaza. Wallahi ka sake ka ganka a cikin nan ka halaka a duniya, ballantana kiyama.
Haka ne.
Ko ba dalili ka tsaya a wajen 'yan annabi yana da shi, 'yan annabi ya iya, 'yan annabi ya samu, 'yan annabi ne farko, 'yan annabi ne gaba, 'yan annabi ne a sama. Wannan ya fi kusa da fikirar Ubangiji. A'a, ba cewa ina da naka kausar ba da yawa na ba annabi Muhammad, ko kuma kun zo kun ce kaɗan wani abu Allah ya ba annabi, sai ka nuna inda Allah ya ce ya ba annabi kaɗan. Wa qur rabbi zidni, shi cewa yake ma ce ne in ƙara ba ga yin inda Allah ya ba annabi wani abu. Ya sanar da shi dan wani abu, kaji ana wai dan wani abu na gaibu, wai dan wani abu matsiyaci. To Allah yana da gaibu ne? In ana maganar gaibu, a maganar Allah ake? Shi Allah yana da gaibu ne? Ana maganar gaibu ta halitta ake, maganar halitta ake. Kan ku sani annabi ya sani wannan abun gaibu ne a gurin ku, shi kuma manzon Allah ya san wannan abun ko menene shi. Har dan ba kaskanta abun da ana wai dan wani sashi, wai kai nan girmama Allah kake banza. To in ka ce kaza na Allah ne, burge Allah kai? Dama ba na Allah ba ne. To me ne abun burgewa? Ai aljanna ba za a ce ta annabi ce, ta Allah ce. To dan ka ce aljanna ta Allah ce, wa ka burge? Bai ba dutse ba, bai ba kututturen dabino ba, bai ba zaki ba. Ya me matsayin wanda ya kyauta da abun wani? Annabi a wannan zamanin wai hasadar mutane kirkiri akan sayyidina Rasulullah, wai da sunan tauhidi, wai tauhidi ba zai cika ba sai ka mayar da manzo Allah irin kowa. To ta ina annabi ya zama irin wani?
Ina jin wani yana wai ana wani tsalkalewa, wai lallai sai an nuna annabi ba irin mutane ba ne. Kaji tsinanne. To ta ina a mutane ma ka yadda wani ba irin ka ba ne ba. Yanzu masoya annabi, a ce an haifi annabi sallallahu alaihi wasallama makhtunan masruran, da shayi da yankakken cibi, shi ya fi kusa da girmama manzon Allah ko a ce wani ne ya yi masa? Wanne ne ya fi kusa da girmama annabi?
An haife shi da shi.
To shi kenan, mu koma Qur'ani. Allah bai ce mana? Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan. Allah cewa ya mu ga nauyin annabi, mu girmama manzon Allah. To a nan ka ce wani wanzami ne yayi wa annabi, ka girmama sayyidina Rasulullah? Inda akwai shi da mun ba mu ji shi a tarihi ba, yanda tsinannin nan suke da ba a kawo sunansa ba. Waye to? Wai har ka zo kana musanta wannan da wani mummunan misali, wai ba karama ba ce? To nonon uwarka da ka sha karama ce? Wani abun burgewa ne? Akuya bunsuru bai sha nonon babansa akuya ba?
Nan gaskiya ne. Tana shan na balawa.
Don haka masoya sayyidina Rasulullah, idan mun shirya da gaske manzon Allah nan muke so, to wallahi mu fito mu nuna ƙaunar sayyidina Rasulullah. Gwamnati fa akan haƙƙinta idan ta rufewa yake. Wallahi idan duk Kano za ta kare akan ta cimma muradin ta, wallahi ba take ba. Muna da muradin da ya kai sayyidina Rasulullah. Idan aka bar wannan abin ya wuce, dan Allah mun sewa kanmu mutunci kuwa? Mun sewa kanmu mutunci? Gobe wani ba zai faɗa abin da ya fi wannan ba?
Zai faɗa, za mu mutu.
Da ana haka, da an zo nan gurin? Wai har barazana waɗannan mutanen da ba su kai kulai matu zufrin ba, ba su kai dukkan ƙwayar farce a garin namu, ya barazana suke in aka taɓa malamin su ba za a zauna lafiya ba.
Shin babu su ka a zauna.
Hai jama'a, wai ba za a zauna lafiya ba? Ya taba annabi ya zauna lafiya? Wai shi aka taba shi wai ba za a zauna lafiya ba? Wai barazana suke wa gwamnati wai ba za su zaɓe ta ba. To sai me? Gaskiya mun lalace wallahi. Allah ya kiyaye.
Lalacewa ta yi yawa.
Ku yi haƙuri, na ɗau lokaci da yawa.